Ga maganar rusau ɗin nan, gwamnati sai da ta sanar da mutane cewa kada su sai guraren nan, kada su sai guraren nan, saboda gurare ne da suke da matsala a kansu, gurare ne na al'umma. To yanzu kamar nan polytechnic an je an gini, fi sabilillah, yanzu dan an rushe wannan zaka ce ba ya adalci ba?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Shine na zo in yaba wa His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alkhairi da ya fara yi a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci a wannan gwamnatin tasa.
Waɗanne ayyuka za ka iya faɗa wanda mai kallo zai gamsu da kai?
Kamar ayyuka na fannin ilimi da fannin lafiya da fannin muhalli. Misali, a fannin ilimi idan ka duba za ka ga daga zuwan mai girma gwamna ya ɗauki nauyin biya wa yara kimanin mutum 55,000 kuɗin makarantar NECO, wanda yara maimakon a bar su su zauna a gida aka ce to a biya musu wannan kuɗi domin su ci gaba da karatu. Sannan kuma za ka ga a yanzu haka ana ta gyare-gyaren secondary da primary schools a wannan ɗan hutun da ake ciki. Sannan kuma ana ta ayyukan ciyar da yara a makarantun primary da secondary schools. Sannan kuma idan ka ƙara kalla dai a fannin ilimin, za ka ga harka ta scholarship, daga zuwansa yanzu zai tura yara mutum 1,001 ƙasashen Turai masu first class domin su je su yi digiri na biyu, domin su zo su ci gaba da tallafa fannin ilimi a jihar Kano. Idan kuma ka kalli fanni na lafiya, wato bana mantawa ran da mai girma gwamna ya dawo daga airport, ina cikin convoy ɗinsa. Directly gurin da mai girma gwamna ya fara zuwa kai tsaye asibitin Hasiya Bayero domin ya ga yadda aiki yake tafiya. Kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya shiga asibitin Hasiya Bayero tare da mu, ya duba ko ina ya ga aiki yana tafiya lami lafiya. A yanzu haka an buɗe asibiti ma ana kwantar da yara. To kaga wannan babban nasara ce a ƙanƙanin lokaci.
Wasu suna ganin kamar fannin ilimi da kai magana kamar ya kawo ci baya, ganin yadda an ɗauki sabbin malamai waɗanda za su kai ga ciyar da ilimin gaba, amma kuma shi yana ƙoƙarin daƙilewa.
Wannan magana ta sabbin malamai da aka ɗauka, mai girma gwamna ya ce a bari za a zo za a sake tantance su, wanda ya cancanta za a bar shi. Mu gwamnatin mu ai dama gwamnati ce ta tallafawa mutane a ba su ayyukan yi.
Wasu suna ganin cewar wannan gwamnati ta kawo ci baya ɓangaren kasuwanci, musamman yadda aka yi rushe-rushe a guraren da ake ganin ci gaba ne ga jihar Kano.
To dangane da wannan, ka san ita gwamnati abin da take ganin ya dace, gwamnati ba za ta yi abin da zai cutar da maslahar al'umma ba. Gwamnati ba za ta yi wannan ba. Sai dai za ta yi abu ne domin ta ceci rayuwar al'umma, ta ɗaga rayuwar al'umma zuwa matakin gaba a fannin kasuwancin ma.
Yanzu kana ganin duk inda aka rushe ya dace a rushe?
Yanzu wannan magana tana gurin gwamnati, ita kuma gwamnati da kake kallon ta dama dai kafin a zo ga maganar rusau ɗin nan, gwamnati sai da ta sanar da mutane cewa kada su sai guraren nan, kada su sai guraren nan, saboda gurare ne da suke da matsala a kansu, gurare ne na al'umma. Yanzu misali idan ka ɗau cikin kamar polytechnic, za ka ga polytechnic ai guri ne wanda ɗalibai suke da buƙata a gira musu theaters da irin halls da kuma irin hostels. To yanzu kamar nan polytechnic an je an gini, fi sabilillah, yanzu dan an rushe wannan zaka ce ba ya adalci ba? Saboda gurin da za a gina mutane, gurin da za a gina ɗalibai ajujuwa da sauransu, kuma kai sai ka je ka siye shi.
An ce akwai shafaffu da mai ai waɗanda su rusau ɗin ya zo ta kansu amma aka tsallake.
Ai maganar rusau tana kotu, tana kotu. Gwamnati ba wai cewa ta yi ko ba, ni ban ma san shafaffu da mai ɗin ba sai a bakin ka yanzu nake ji. Maganar rusau tana kotu, yanzu jira ake kotu ta gama ruling, ta gama hukunci, sai kuma gwamnati ta san inda ta sa gaba.
Wasu suna kallon wannan gwamnati kamar kura ne da shan bugu, ma'ana akwai waɗanda sun yi wahala amma kuma kamar ba a tafiyar da su.
Ita tafiya ta siyasa ai da kake kallon ta cewa duk wanda ya yi wahala ba a tafiya da shi, ni a yanda na fahimta ba haka ba ne. Kawai dai mu dai 'yan adam muna da gajen haƙuri. Yanzu in na gaya ma irin hidimar da na yi wa Kwankwasiyya za ka yi mamaki.
Na ɗau nauyinta na huluna, na ɗau nauyinta na tallata ta door to door campaign, abubuwa event event da na riƙa Kwankwasiya. Kuma ni dama na yi ne don na yi wa Kwankwasiya haka ne, ba wai don a bani muƙami ba, sai don tsarin ne ya min, ba don kuma tsari ne na taimakon 'ya'yan talakawa.
Yanzu baya ga abin da ka lissafo, waɗanne abubuwa za ka ƙara lissafowa wanda ɗan jihar Kano zai gamsu cewar wannan gwamnati kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Yanzu alhamdulillah, idan aka kalli dangane da maganar shara da ake yi, yanzu za ga lungu da saƙo ana zuwa ana aikin kwashe shara. Ana aikin kwashe shara domin me? Domin a tabbatar da cewa ba a samu matsala ta muhalli ba. Sannan idan ka kalla za ka ga ana magana ta street lights, fitilun titi, za ga duk an dawo da su. Magana ta ƙwacen waya da sauran abubuwa da za ka ga irin abubuwa wanda ba su da daɗi, za ka gani duk yanzu an daina su, ba don komai ba saboda fitilun titi da aka dawo da su.
To ai kana maganar fitilun titi, wasu suna ganin kamar fitilun ma taɓa kalashe ne, ma'ana an fara kuma yanzu akwai guraren da yanzu ba a ganin hasken ma.
Ai duk inda baka ga haske ba to ana nan gyara ake yi, ana nan ana aiki, za ga motoci suna nan suna gyara tare da injiniyoyi. Amma a cikin kashi 100, kashi 95 fitilu sun dawo aiki.
Yanzu a ƙarshe wane saƙo za ka isar?
To a ƙarshe saƙon da zan ba da shi shine al'ummar jihar Kano su ci gaba da yi wa mai girma gwamna fatan addu'a, su ci gaba da mai addu'a Allah Ubangiji ya ba shi ikon aiwatar da dukkanin alƙawarrukan da ya ɗauka kamar yadda ya fara yi. Sannan kuma mu yanzu kamar a ƙofar Nasarawa za ka ga ana ta cewa mun sallami su sa APC, su waye, ana za a ga me za mu kawo. Mun ga al'ummar ƙofar Nasarawa cewa da ikon Allah da yardar Allah za mu kawo musu ci gaban da ba a taɓa kawowa ba a jihar Kano. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano ba ma iya ƙofar Nasarawa ba, jihar Kano da ikon Allah zai kai ta matakin da ba wanda ya taɓa kai ta gaba.